Za ga mu ba ruwan mu ma daga ba anna kafa. Ka duba ga arnan Najeriya nan fa suna ta sheƙe ayansu, ba mu kula su ba. Amma da muka zo muka yi bidiyo guda ɗaya fa, bidiyo ɗaya muka yi fa, sai ga arna sun fara me? Sun fara surutu da hayaniya. Mu abin da ya sa gaba mu damu da arna ba, muna da arnan da suka fi su arnanci ai. Wallahi ɗan ɗariƙo sun fi Christian arnanci. Sai da su a cikin mu suke. Shi kuma wancan fa, wancan ba a cikin mu yake ba. Din da aka ce wannan Christian ne, ka san ba ɗaya kuke ba. To yasa muka shagaltu da wanda suka fi ku muhimmanci. To amma mun yi bidiyo ɗaya, sun kai ƙara, an rufe account ɗin ma. Sun kai ƙara, kuma har aka samu wani yaro ya fara tankawa. Bari in samu ku ji surutun da yake.
Amma baka karasa karatu ba, kawai ka zo kana wani zage-zage, kana ce wai ai Bible ne. To kai shegen baki, ka duba bakinka inda ya wani rabi a tsakiya, kana magana ma baki hakurin ko ka rufe bakin ma hakurin ka abu. Ai Littafi Mai Tsarki ne ya fara goyon bayan ta'addanci. Ku shirya jana'izan shi domin ya kusa mutuwa, domin tashi ta ƙare. Assalamu alaikum. Krista kawai da musulmai na gaskiya nake so su amsa, kuma salamar Yesu ya kasance a kawunan ku gaba ɗaya. Kun ga wannan malamin? Ku shirya jana'izan shi domin ya kusa mutuwa, domin tashi ta ƙare. Ka ji dan bura uba, za ka fito ka ce da kyau har baka da tsoro ka riƙe Littafi Mai Tsarki. Ga abin da fa ya kai fa, ya riƙe Littafi Mai Tsarki ne fa, ya riƙe Littafi Mai Tsarki yake zagi. To bari ku ga ma inda ake yi. Ka gani da shi ina ƙaunar Allah. Sanda na ajiye Littafi Mai Tsarki kafin zan iya zage ka, dan kutumar uba shege. Ha, ya za ka yi ka fito kawai kana wani zage-zage, kana ce wai ai Littafi Mai Tsarki ne ya fara goyon bayan ta'addanci? Ai na aka yi shi? Wai ka ce wai littafin Exodus Sura 20 aya 15 ya yi magana wai in ka mare babanka ko mamanka a kashe ka, wai wannan ba ta'addanci ba ne? To ya za ka yi kai ka zage mahaifinka wanda ya kawo ka duniya? Sanadin wanda ya kawo ka duniya sai ka zage shi, dan kutumar uba shege. To mun fi karfinka. Baka karasa karatun ba, ka karasa karatun sai ka fahimci me ake magana a kai. Ana ba da tarihin 'yan da ne, wa'anda da suka yi wa'yansu ayyuka wanda bai dace ba. Sai a kasan in ka ci gaba karatun za ka fahimci shawaran da za a baka, a baka dokokin da za ka bi domin kar ka yi ta'addancin da 'yan da lokacin da ba su san Allah ba suka yi ta. Sai mu gyara. Amma baka karasa karatu ba, kawai ka zo kana wani zage-zage, kana ce wai ai Bible ne. To kai shegen baki, ka duba bakinka inda ya wani rabi a tsakiya, kana magana ma baki hakurin.
Kun dai ji. To amma wannan dai ya nuna jahili ne. To amma abin da ya burge ni, ya ce a ƙara duba karatun. To abin kawai da ya burge ni kenan. Ai sun yi ta surutu, sun yi ta surutu, har da wannan ɗan iska na Nijar ɗin na arnan nan ya ta surutu. Na ce to abu ne mai sauƙi. Mu yanzu in kuna so ku zo a zauna, da ko wani arni ana kiran shi Pastor Ayuba ko shi ne ke ganin kamar ɗan dattijo, ya zo mu zauna a karanta. Ba shi ba, fastocin Najeriya gabaki ɗaya, da mai jin Turanci da mai jin Hausa, ya zo a zauna a karanta Bible ɗin. To amma ban ba su aiki. Kawai ku gaya mana wane ne Yesu a Bible kawai, shikenan. Ka gaya mana waye Yesu a Bible. In ka gaya mana waye Yesu a Bible, sai mu ci gaba. Kai da har yanzu baka san waye Yesu a Bible ɗin ba, amma ga kana ta surutun banza. To kullum fa kun ji da me ya fara? Da sallama. Haka suke, suna nan Nijar da sauran ƙasashe, nan Najeriya, suna ta me? Suna ta zuwa wai suna bishara. Suna shiga wajen Fulani, suna mai da Fulani arna, suna ba su ga bidiyon nan da yawa. Duk mun ga aikin da suke yi. To amma har yanzu da ƙarya, har yanzu ba su ba, har yanzu suna yin munafunci ai. Domin suka je ƙauyen riga, da me suke zuwa? Da Bible da Qur'ani suke zuwa. Za a sa hoton Qur'ani ne, sai a rubuta wasu larabci marasa amfani, sai a ce musu ga littafi mai tsarki. Na ce ah, har yanzu ba ku ƙarfi ba ashe. Ai in kun isa ku ɗauka Bible ku je riga ku ce ga Bible, ku zo ka Christianity, ga za ka fita a riga. Wallahi ba kai saka fita, sai sun kashe ka. To amma sai ku ɗauki wani littafi kamar Qur'ani, ku je ku ta larabcin banza. Yanzu wancan ɗan iska na Nijar ɗin zaka je na faɗan wasu maganganu kamar Qur'ani. Kai, a wajen da na gani ma a garin Maradi, Qur'anin ma suke fassara. Suratul Safi suka dawo suka jawo, wa idh qala Isa ibn Maryama ku Maryama lil hawariyyin man ansari ila Allah, qala al hawariyun nahnu. Irin wannan fayin suka ga suna fassarawa. Nace har yanzu sauran ku kuma duk muna kallon ku.
Muna jira ku gama aikin banza ne, a tashi ɗaya za mu buga muku aikin. A tashi ɗaya. Shi yasa ƙalubale ne. Akwai malamin da ya je ka littafan yake ihu, yake cewa ina masu kuɗi suke, ina masu sarauta? Jikokin waye musulunci na ƙasar, jikokin ɗan Fodiyo yanzu ake mai da su arna. Amma ga shi can shugaban Fulani Miyetti Allah ko waye sunan shi, Bodejo ne ko waye, yana can, gashi can, sai dai ya ɗauko G-Fresh yau, ya ɗauko wani a ta hoto, ya ɗauko mai auna masa addu'a, ya auna masa addu'a. Shikenan, ga malamai can suna buƙatan kayan aiki. Na rantsa akwai matasa sun fi 100, ba abin da yake buƙata kawai kuɗin mai da kuɗin mota ya je da awa. Amma ka hau kujera sai da ɗan Fodiyo, amma kuma yanzu ka bayan ana kafarta mishi jikoki, kana zaune kana kiran shashashu marasa amfani, kana ɓata lokacin ka da su. Ga wa'inda zaka ɗauka su yi aikin da kakanka yi, shi ya kamata ka yi, ba wa'innan shashashun da kake kira suke ɓata maka lokaci ba. Saboda wannan ƙalubale ne, amma muna ga na arna masu bisha su shirya, mun kusan hawa kansu, kuma mun san aikin ma mai sauƙi ne, tun ga har yanzu da Qur'ani kuke zuwa. Kuma muna ga muku, in ku isa ku je da Bible ku ga me zai faru. Sai haka shi wannan ɗan iskan garin da gani bai san Bible ɗin ba, wai labarin mutanen da ne, kaza kaza, shi man banza dai da huɗu. Haka in akwai pastor arnan da ya san ya kai pastor a Najeriya gaba ki ko wane ne, ya tare mu, ya zo ga mana wane ne Jesus a Bible, waye Yesu a Bible. Kawai abin da muke so ka faɗa mana kenan. Kuma kana yi kana kawo mana me reference da chapter da verse in ka isa. Saboda wannan shine, ku duba kalubalen da yake gaban mu da yawa. Ƴan bokon mu ba su san addini ba, ƴan ɗariku sun riga yanzu komai ji abin da suke, ƴan Shi'a, ƴan ƙalaƙato, ƴan ƙadariya, ƴan ɗagutu, ƴan demokuraɗiyya, duka abu ba abu ɗaya. Ƴan bishara ga suna suna can suna ta kafirtar da mutane. Amma ba abin da muka tsaya muna sai me? Sai munafunci da kulle-kulle da makirci a tsakaninmu. Ga yake can yana jiran mu, amma mun zo nan mun duka mun shigo cikin gari ana ta me? Ana ta zagin wane, wane, wane munafunci, wane ya zage wane, wane ya zage wannan. Ba inda za mu je a haka. Shi yasa wannan ƙalubale ne ga masu kuɗin arewa. Ku tashi, ga matasa can da yawa, ba abin da suke buƙata, kawai kuɗin mota suke buƙata. Sun riga sun ba da rayuwarsu, dan ba kowa zai shiga dajin nan ya fito ba. Amma ina, abin ba zai yi ba. To wannan shine, wannan ta ake kira aqida alwala wal bara. A musulunci dole sai ka aqidace wannan aqidan kafin ka zama musulmi. Ya zama baka son arne, baka son arnancin shi, baka son dan ɗarika, baka son ɗarikancin shi, baka son ɗan Shi'a, baka son shi'ansa, baka son ɗan ƙalaƙato, baka son aqidansa. Wannan shine musulunci. Ba inda za ka yi ka ce kai baka son ɗarika amma kuma kana ta ɗan ɗarika. Wannan ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Dole ne sai an raba layi, dole sai an yi tawaye, kowa ya kama hanyarsa. To kafin nan fa lokacin muka ɗauko hanyar me? Hanyar samun sauƙi fa. Amma na rantse da Allah, idan ba mu yi wannan ba, wallahi babu hanyar samun sauƙi, babu. Kullun kafircin kala kala yake fitowa, kuma ba abin da muke sai dai mu comedy a wuce. Masu ɗan ƙoƙari ne suke fitowa suke magana, suke suka a kai, amma mutane da yawa ba ruwansu. To yanzu za mu kawo maganganun malamai magabata na salaf da suke faɗa akan aqidatul alwala wal bara, aqida cewa dole sai musulmi ya keɓe, ya ja gefe, ba ruwan shi duk wani mai sabon Allah, ba ruwan shi duk wani mai mummunan aqida. Wannan ita ce kuma aqidar musulunci, wallahi, wanda in ba ka da shi ka taɓe. Mun sha buga misali a nan, musamman mutanen South haka, ba ga su gida ɗaya za a samu baba shi musulmi, maman fa wata la'arniya ko wata ila musulma, amma yaransa fa wai an raba. Har in ka tambaye shi, ai shi ba shi da matsala, "I don't have a problem, you can choose whatever religion you want to do." Kai ma arni ne, ba musulmi ba ne kai. Babu choosing religion, babu. Yaron ka dole ya tsaya me ya addinin musulunci. Ba magana cewa wai zaɓa wai kowanne zai yi. Kai ma ka tashi a aiki, ka bindiga. Saka wannan shine aqidar musulunci. To amma Turawa sun sa kuɗi, yanzu an kashe wannan aqidan. Malamai, zaka ji malamin musulunci ya zo na cewa wannan aqidan wa aqidan rigima ce. Saudiya ita ma yanzu wanda take yi kenan, tana ba da kuɗi duk shekara ana gaito malamai kowane ƙazami, ita ma wai dai a yi maja, a yi rufa-rufa, wai aqidan alwala wal bara wai rikici ne. Subhanallah. Ita ce fa aqidan Annabi Ibrahim.
Amma yau fa wai Saudiya shi take yaƙa. Na sha fada, matsalar mu a duniya ba makami bane ba. Shi yasa ni ban taɓa kawo makami wai shine matsala ba, shi bane matsala. Matsalar mu a duniya fa, mu musulmi, ba fa dukiya bane, ba kuɗi bane, ba yawa bane. Me matsalar mu? Mun bar addinin Allah, ba mu da addini ne, shine matsalar mu. Me muke shi? Me waye duk duniya wani ƙasa ta fi sayan makamai? Ƙasar Saudiya ta fi sayan makamai. Yanzu duk Afirka wa ya fi kuɗi? An ce Aliko Dangote ko? Da Allah, musulmi ne ko arne? Musulmi. Mai kuɗi ne amfana maka? Ba shi bane. Addinin muka bari, mu dawo addini, shikenan mun samu sauƙi a rayuwarmu. Mu ƙi dawowa addini fa, a ci gaba, a ci gaba. Kowa yana ji a jikinsa ai, kowa ba sai an gaya maka ba. To za mu kama ganin manya-manyan malamai irin su Imam Malik da Shafi'i da sauransu. Kasancewa abin da muke ta faɗa mutane kullum, da awan da muke talle ita ce asalin da awan mai mutanen kirki. Yake cewa qala Shu'ba rahimahullah: kana Sufyan ath-Thawri yubghidu ahla al-ahwa'i wa yanha an mujalisatihim ashaddu nahyi. Yake cewa Sufyan ath-Thawri, kowa ya san shi. Wallahi ma wata ran karatun nan duk ba yi karatun ‘yan wannan ustazu, ‘yan alwala wal bara ne sun wannan karatun. To me matsalan karatun ne? Babu aiki. Kaga aikin banza kenan. Duk sun wannan karatun, kowa ya san karatun, amma aiki da shi fa shine matsala. Mu ba muna faɗa, ilimi ba aiki aikin banza, mata zama maka me bala'i a lahira, sai ta yi maganinka. Sufyan Thauri yana ƙin, yana jin haushin ‘yan bidi'a, kuma yana hana a me a zauna da su, ashaddun nahai, yana tsanantawa. In ya ganka ‘yan bidi'a sai ya ɓata maka rai. Ba a zama da ɗan bidi'a. Wannan shine aqidan salafiyya, ita ce aqidan musulunci. Ba a zama da ɗan bidi'a. Kakka zauna a Ɗahir Bauchi wanda na ya shafa maka kai. Kamar wani reverend father ko wai sai ka je sai ka nina a gaban shi, shi kuma wata carbi da wata haka sai a haka, ba fa abin da yake faɗa. Wata ila ka ɓata lokacin ka ne ba. A India suna kwanciya, saniya ta me ta dafa kansu, daidai yake Ɗahir Bauchi sa hannun shi a kanka. To shi yana da albarka ne, ban ta ya baka wani albarka ba, abin da yake da shi. In yana albarka zai batar da mutane ne? Ai mai albarka bai batar da mutane, sai dai shirya da me ya shirya da mutane. Saboda haka ya kasance yana hani. Amma yau tsaya, malaman ku ai kun gani ko? Sai ma gobe in ta kai mu kamo sunan mutum za mu kamo. A Saudiya, in aka yi Saudiya me suke yi? Sai ka ji fa sai a nan Najeriya a ita ca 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 suna zuwa Saudiya suka ga shinkafa kaza, sai me, sai kuma da abokanai. Na rasa wannan bala'i da masifa. Sai yasa har yau karatun namu shine malamai ko shedanu. Dan dole sai ka gane cewa malamai sun kasu kashi biyu fa. Dole ne. Akwai malamai ansarullah, akwai malamai ansarul shaitan. Haka Dan Fodiyo ya faɗa a cikin wata littafi na shi, Nasihatu Ahli Zaman, in ba manta ba, yake cewa akwai malamai kala biyu ba. Ba kowa ga ganshi da sunan malami fa malami fa. Akwai batacce fa, amma kuma sunan shi mai malami ba, kuma su suka fi yawa kuma a cikin yan sunan da suke kiran sunan ba. Don ba ka da amfani kana kiran suna, muna ganin kai dan bidiya kuna cin abinci. Kana kiran suna, Ɗayi Bauchi na shafa kanka. A wallahi ƙarya kake yi. Wallahi kai ba Ahlus sunna bane. Na'am. Haka Imam Malik yake cewa akan Qadariya, shi ma yana hana me zama da su. Qadariya su ma me suka yi? San zuciya suka kawo a cikin addini. Suka ce babu wata kaddara, wai Allah bai san me zai faru ba. Kawai abu ya faru kawai ya faru ne, amma Allah bai sani ba. Ibn Abbas da Ibn Umar suka kafirta su suka wuce. Amma kai an zo an ce maka dan Tijjaniya kafiri ne, ka kasa ɗauka.
Saboda kai ma jahili, baka san addinin ka ba. Mutum ya tsaya a gaban kabari yana cewa, "Shehu, shehu, shehu, man fetur ya tsada, shehu a agaza." Ko kuma ce maka wannan arne ne, ka ce a ba. Kaga wannan rashin sanin addini ne. Wa qala al-Baihaqi wa huwa yatahaddath an Shafi'i. Imam Baihaqi yana ba labari akan Imam Shafi'i, yake cewa wa kana Shafi'i radiyallahu rahimahullah, Imam Shafi'i Allah ya masa rahama, shadidan ala ahli al-ilhad wa ahli al-bid'i, mujahiran bi bughdihim wa hijrihim. Yake cewa Imam Shafi'i ya kasance mutum ne wanda yake da tsanani akan yan bid'a, kuma yana fito da ƙiyayyansa fili ya bayyana. Kajin da ake aƙida, kuma baya zama ba a ganin shi da me? Da yan bid'a. Yana ƙauracewa yan bid'a. Ƙarya ne ka ce ba ka son yan bid'a kuma a ga ba ka iya faɗa. In ka zo karatu kai ta kwane-kwane, ƙarya kake, kai ma ɗan bid'a ne. Shi yasa muke faɗa kai tsaye, ba abin da ya damu da yin ɗariƙu, duniya da lahira. Kuma Allah da ba mu tashi tare da su ba. Duniya lahira ba abin da ya haɗa su, kuma muna ƙin su, ba ma san su, ba ma ƙaunar su, kuma ba ma girmama su. Ba wannan ɗariƙa da ya san girmama shi. Za ku zo ku ji abin da Imam Ahmad yake faɗa. Har sallama ba ma ɗan bidiya ba. Da za ka Dahiru Bauchi yana wucewa, kai wucewa za ka yi. Sai dai shi ya fa maka sallama sai ka amsa. Wannan fa shine aqida ba. Wannan shine aqidar musulunci fa. Baka da wannan aqidan fa, konko ne kai fa. Kana bata lokacin ka ne fa. Na rantsa da Allah, kuma a lahira zaka sha mamaki. Wa qala Imam Ahmad rahimahullah, idza sallama ar-rajulu ala mubtadi' fa huwa yuhibbuhu. Imam Ahmad yake cewa kaga mutum yana ma dan bid'a sallama, to yana son sa. Wanda kuma yake son dan bid'a, shi ma dan bid'a ne, shikenan. Kaman kai ne kana son arni, kai ma arni ne. Kai ma kana son dan bid'a, kai ma dan bid'a ne, shine karatun kawai.